Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, ina mana barka da warhaka. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah Ubangiji ya sa haka, amin. Insha Allahu Rabbi, a yau na kawo muku wani sirri mai matuƙar amfani kuma mai sauƙi, wanda malamai da yawa ba su cika kawo sirrin dalla-dalla haka ba, wasu kuma sun kawo. To insha Allahu Rabbi, sirri ne mai ƙarfi kuma sirri ne wanda a cikin kaso 100 na jama'a, to kaso 60 ko 70 haka suna neman wannan sirri ruwa a jallo. Insha Allahu Rabbi, ba tare da ɓata lokaci ba zan sakar mana wannan sirri mai alkhairi, mai albarka, kuma sirri ne na Ya Hayyu Ya Ƙayyumu domin yin arziki, domin yin kwarjini insha Allahu Rabbi.
Jaya. Biyu, uku.
Haƙiƙa idan mutum ya riƙe wannan sirrin, kuɗi ba zai yanke masa ba da yardar Allah da amincewarsa, kuma ba zai shiga wani hali na ƙaƙa-ni-kayi ba, kowace irin hidima ce da shi, kowane irin matsaloli ne da shi, to da yardar Allah da amincewarsa Allah zai ta ba shi abin da buƙatunsa na duniya dai ya fi ƙarfinsu da yardar Allah da amincewarsa. To ga yadda za a yi aikin nan gadan-gadan da yardar Allah. Da farko dai mutum zai sami farar takarda mai kyau, sannan kuma zai rubuta a kan takardar Alhayyu Alƙayyumu ƙafa 174. Idan aka rubuta haka, sai kuma mutum ya samo, daman ya riga ya tanadi lallensa mai kyau da farin muskinsa mai kyau. To zai samu wannan muskin nasa da ɗanyen lalle, ma'ana ɗanye wanda ba busasshe ba. Zai tsinko shi kaɗan-kaɗan ganyen, sai ya zo ya haɗa a kan wannan takarda, sai ya ɗiga wannan turaren muski, sai ya naɗe shi ya maida shi kamar laya. Idan ya ninke shi ya maida shi kamar laya, to zai sa shi a aljihunsa ko kuma ya sa shi a wallet ɗinsa ko kuma inda yake ajiyar kuɗi. Da yardar Allah da amincewarsa, wannan shi ne mataki na farko na wannan aiki. To in dai yana tare da wannan sirri, da yardar Allah kuɗi ba zai yanke masa ba, amma me ana so kuma ko duk lokacin da ya samu lokaci ya ringa karanta Ya Hayyu Ya Ƙayyum ƙafa 174 ko ƙafa 74. Amma yayin da za a yi wannan aiki, ana so a yi shi ne ranar Alhamis da sassafe, sannan kuma ana yin wannan aiki ne da cikakken tsarki kuma da alwala. Kuma mutum zai yi sadaka da abin da Allah ya sawwaƙe masa kafin ya fara yin wannan aiki ko kuma kafin ya zauna domin haɗa wannan aiki. Sannan kuma wannan shi ne sirrin. Zan muku bayani dalla-dalla yadda ake zana wannan hatimi domin a zana shi a bi shi kuma daki-daki yadda yake da yardar Allah. Na'am, to ga shi nan kamar yadda kuke gani, wanda kuma idan kuka lissafa wannan hatimi duka gida uku ukunsa zai tashi 174. Haka ake zuba wannan hatimi. Duk da dai akwai bayani sosai yadda ake zuba hatimi, amma dai a taƙaice ga shi nan, kuma ga abin da za a rubuta a kowacce kusurwa tashi insha Allah. Sannan kuma shi wannan hatimi, kar ku manta, ana rubuta shi ne da tawadar ruhaniya ko kuma a rubuta shi da tawada ta za'afaran. Sannan za ka nemi ko za ki nemi turare da ake kiran shi lubbani zakar. To a nemi mai kyau ɗin, a nemi mai kyau ɗin, ba a samu ba sai a siya wanda yake ƙura-ƙuran nan da ake amfani da shi na yau da kullum. Amma mai kyau ɗin za a ga har da kankaran ice-icen a jiki, kuma ba manya-manya ba ne. To in an same shi, shi za a ringa ƙonawa lubban zakar ɗin, amma ana sa masa muski. Za a ringa ɗan zuba shi a garwashin wuta lokacin da ake wuridin. Kuma za a sa layar a ɗan ɗaure ta a ɗan wani abu inda hayaƙin zai ringa zuwa yana taɓa ta. To da yardar Allah da amincewarsa ka yi wannan aikin alal aƙalla kwana 3 ko 7, sannan kuma sai ka ɗauka ka sa a aljihunka na dama ko kuma ka sa shi a wallet ɗinka ko ma ka sa shi a inda kake ajiye kuɗinka ko kuma inda kake sana'arka. Da yardar Allah da amincewarsa za ka ga yadda Allah zai tara maka arziki, za ka ga yadda hadiman waɗannan sunaye za su Yi maka hidima gurin tara ma arziki da yardar Allah da amincewarsa. Wannan sirri ba sirri ba ne ƙaramin sirri, sirri ne babban sirri, amma yadda wasu da yawa a cikin al'umma sun fi son su ga an ɗauko gawurtaccen sirri mai ban wahalar haɗawa, sun fi ganin kamar ya fi ci, shi ya sa malamai ba su cika bayar da wannan ba. To wannan sirri ne ba na wasa ba ga wanda yake so ya yi aiki cikin sauƙi kuma buƙata ta biya da yardar Allah ya yi wannan. Kar ku manta da yi mana liking da subscribing da sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Da haka nake muku fatan alkhairi. Ma'assalam.